Barka da zuwa Taskar Makaranci.
Du ta gigice. Miƙewa Rauda ta yi, idanuwanta ko ganin kirki ba sa yi. Sama hijab ne jikinta mai ruwan anta har ƙasa, amma ba shi da hannu ya dai kama. Kamar kullum, kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin samun daɗaɗɗen littattafanmu da zarar mun ɗora. Amma ba shi da hannu ya dai kama fuskar ta ɗas, ya fitar da zagayen fuskar nata. Hakan ya sa fuskar ta fitowa fayau da ita, sai leɓenta da ya ɗan bushe da kuma idanuwanta da suka ƙara nutsewa suka yi luhu-luhu. Niyyarta ta sake komawa masallaci, daga nan kuma ta nufi gidan giyar da yake zuwa, in dai yana can shi kenan, sai ta dawo ta nutsu ta kuma ci gaba da yi masa addu'a, don jikinta na bata mugun abin da ya ringa bata a ranar da za ta iya kiran ranar da azal ta faɗa a halinta. Da sauri Farisa ta riƙo hijab ɗin nata tana faɗin, "Rauda na ce kar ki fita fa." Da ƙyar ta iya yi wa idanuwanta lu, ta buɗe bakinta ta fara magana, ta ga an ɗaga labule an shigo, amma bata ga mai shigowar ba. A hargitse ta ce, "Idan kika kuma taɓa min sutura da ƙazantar nan taki, sai na karya miki hannu. Idan kuma kika ƙara ɗaga min murya, sai na janyo maƙogwaron ki, Farisa." Da sauri ta yi baya tana neman yin kusa da mamanta, don ita ta sha'afa kan wace ce Rauda. Ita kuma mama tunda ta ga wanda ya shigo, sai ita ma ta shiga kunce hijabin da ke ɗaure a ƙugunta, tana ƙoƙarin sakin fuska ta ce, "Barka da zuwa baki. Baƙi muka yi ne?" A hankali Rauda ta jiyo da niyyar zagaye su ta fice, idanuwanta suka sauka akan fuskarsa. Ya zuba mata ido shi ma, sannan ya ɗauke ya sake kallon hoton da ke ɗakin ɗaya ƙwal, wanda ƙwarai ya san fuskar mutumin nan. Amma a inda ya san mutumin a waje ne na marar kyau, wajen da su mutanen suke kwalewa, shi kuwa yakan je ne don ya yi nasa kalar kwalewar shi ma. "Ba wajen ki na zo ba," Yusuf ya faɗa a haɗe yana kaucewa daga nufoshin da mama ta yi da kujera. A haɗe ya ce, "Ke menene?" Rauda da ke tsaye bayan ta ɗauke kanta tana tunanin me kuma ya kawo wannan gidansu, ta ɗago yana kallon sa, ƙwarai da ita yake. "Ke menene?" Eh, lallai da ita yake. Sai ta ji ba za ta iya amsa shi ba, ta sake ɗauke kanta da nufin ficewarta ta nufi ta tafi. Suka rinƙa jiyo sallama daga bakin ƙofa da ta muryoyi masu ɗan yawa, kuma maza ne. Gaban Rauda ne ya yanke ya faɗi daga tsayen da take, sai ta matsa sosai ta yi ciki kaɗan don ana amsa wa masu sallamar su ne su mama na faɗin, "To wai kuma su waye da daren nan? Ni yau sai baƙin mutane ke zuwar min." A tausashe liman ya ce, "Ba baƙi ba ne maman yara, Suleiman ne." Ita ma sai ta samu kanta da yin tsit kafin ta jawo jiki ba ƙwari, tana jin zuciyarta na dokawa jin Suleiman ne. Suleiman, idan tana da tunani ba za ta tuna yaushe liman ya taɓa sako ƙafafunsa gidan nan ba. Haka kuma ita dai ko a hanya ba abokin gaisawarta ba ne, balle ta ce suna gaisawa. Abu ɗaya ta sani, ta yi tunani an zo ne a mata nasiha da Umar, don kamar ai ana haka a unguwar, sukan je don wani tsirku su yi wa mace da mijinta nasiha ta rainin hankali. Namijin da ke zaune da matarsa bai isa ya mata nasiha ba, sai sun je da wasu wandunan su tsalau-tsalau wai sun zo nasiha. Tana fitowa bayan Yusuf ya fito, ya ga har da iyayensa a 'yan shigowar da sauran mutanen da bai san su ba, amma su ma suna ganin sa da mutuntawa sosai suka ba shi hannu suka gaggaisa. Suka kuma gaisa da daraja da kuma mutunta juna. Sai kuma ya ga fuskar mahaifiyarsa tamkar wacce ta jiƙe da hawaye, nan take ya ji tamkar hankalinsa zai tashi, amma kuma ya yi iyayensa ya danne yana kallon kowa ciki har da Raudar ta fito da tabarma. Jin ana faɗin a kawo tabarma, jikinta na rawa ta shimfiɗa masu, ta tsugunna tana bin ledar da ke hannun liman da kallo, gabanta na ci gaba da faɗuwa. A tausashe liman ya ce, "Ina fatan na same ku lafiya, sannan ina ba ku haƙurin zuwan da na yi maku a irin wannan lokacin." Shiru ya yi yana neman dukan hanyar da ta dace ya sanar da abin dan shi ma hankalinsa a tashe yake sosai. A hankali ya ce, "Wunin yau mun fita da malamai, sai da yamma da na zo aka shaida mun mai gidan nan ya je nema na sau biyu bai same ni ba, sai kuma Rauda da ta je ita ɗin ma sau biyu nema na baya tare da ni. Allah ya sa lafiya kuma Allah ya kawo shi masallaci sai mu gana." To bayan an yi sallar magaribar muna zaune da su malam dattijawan anguwa a bakin masallacin muna karatu kamar yadda muka saba. Wani matashi Ya tsaya ya zo da gudu aka wurgo mana wannan ledar aka wuce, don ko tsayawa mashin ɗin bai yi ba bale mu tantance mai shi da kuma kalar shi. Mun dai san baƙi ne, kuma masu tuƙa shi ɗin ma shigarsu baƙi ce a jikinsu har fuskarsu. Ledar da ya nuna kowa ya zuba ido, ciki har da Rauda da mama waɗanda hankalinsu ya fi tashi, domin kar ku manta duk rigimar mama da ankul tana son mijinta, irin matan nan ne masu mugun halin da duk wani wanda ya raɓe su ba zai ji daɗin zama da su ba. A sanye Liman ya ce, a dole muka buɗe ledar bayan an tabbatar da baban bace. Mun ga sutura ta namiji ba kyan gani da waya yar ƙarama. A lokacin aka yi kiran mu, aka sanar mana kayan ko na waye, kuma aka ce mu saurari kira. Abinda dai muke zato ta yiwu 'yan garkuwa da mutane ne ko wasu waɗanda rikicinsu ya haɗo su da shi. Fatan da muke yi Allah ya sa lafiyar su ƙalau. A rikice mama ta rarrafa ta warto ledar, duk irin yadda aka ringa ƙoƙarin hana ta buɗewa ta farke ledar ta zaro rigar ankul taɓa-taɓa da jini da wandonsa, sai wayar nan ita ɗin ma duk abin jini ya ɓata ta. A wakace ta saka ihu haɗi da sake ɗaga kayan. Rauda kuwa da zuciyarta ta yi bugawa ɗaya tak tana miƙewa don ƙarasowa ta gani ko ƙafafuwanta za su ɗauke ta su kai ta wajen, amma ina, tuni suka ɗauke ta suka tuma ta da ƙas. A rikice mahaifiyar Yusuf ta janye hannunta daga cikin nasa ta rirriƙo Rauda jikinta, don wasu sun nufi mama ne wasu sun nufo Raudar, amma ba damar su masu riƙon da mace za ta iya yi musu. Idanuwan Rauda lu suke yi, numfashinta na yin sama-sama. A hankali ta wani irin nisa don neman sakin kuka, sai dai ba kukan, sai nishin da ke fita mai haɗe da zazzafan numfashi. A birkice da ƙyar ta ce, ya mutun shi ma haukacewa zan yi, in har ban mutum ba ni ma haukacewa zan yi. Ya mutun ko shi ɗin ma an kashe shi ya mutu ko shi kenan, sai ni sai ita, haukacewa zan yi, ƙwaƙwalwa na juyewa za ta yi, haukacewa zan ɗib. Maganar ta ta ɗauke gaba ɗaya jikinta ya saki kanta a ƙirjin mama, ta saki riƙon da ta yi wa lafayar maman ta sume. Da sauri Yusuf da ke tsaye ƙiƙam yana kallonta ya duƙo ya tare mama da ta fashe da wani irin kuka hankali tashe. A rikice ya ce, don Allah karki karki zubar da hawayenki kuma I beg you mama. Hannayensa ta jimƙe ƙirjinta na bugawa tana kukanta, kunnenta na jiyo mata salallami Suleiman da ke faɗawa mama ta daina mana, ba fa mutuwa yayi ba, dan sun ce za su kira kuma ba su je wajen 'yan sanda direct ba ne dan dole su fara sanar masu. Insha Allah za a gan shi, kar su daga hankalinsu mama. Gashi Rauda har ta suma, dan Allah a ɗauko ta a kai ta asibiti. A rikice mama da ke kuka tamkar za ta zauce ta ce, idan da mutum a nan kuwa sun fitar da shi daga cikin hayyacinsa, ku duba ku ga yadda jini ke zuba daga jikin rigarsa har da guda-guda. Wayyo Alhaji na Umar, muna zaman mu ka fita da kuɗi, shin da barayi ka haɗu ko me? Wayyo Allah na, ya tafi ya bar ni da duniyar da 'ya'ya. Umar dama da wuri zaka mutu ka bar ni, yau ma muna rikici ya fita da kuɗin da waccan tsinaniyar ta kawo ya fita, dan na amsa ya amshe ya fita da su. Ko dai a gidan giyar aka kashe shi, a ina suka kashe min shi? Suleiman kam sai suka koma 'yan kallo, domin su dai ba rirriƙe ta za su yi su rufe mata baki ba, kuma babu mai hurumin yi mata tsawar da kama mutane baki. Su kam an ce za a yi kiran su, hakan na nufin da wahala idan Umar ɗin ya rasu, amma sai wasu abubuwan take yi kamar ba musulma ba. Ga furucin bakinta ya yi tsauri da yawa. Miƙewa Yusuf da Rauda a hannunsa sukutum ya saka Suleiman ɗin kallonsa. Ba da wani tsaye-tsaye ba ya ce asibiti za a kai ita wannan ɗin. Daga haka ya yi gaba, mama na biye da shi da sauri. Abbansa kuwa ya ƙara tsayawa suka sake yin bayani da Suleiman. A lokacin da mahaifinsa ke neman fitowa, mama na bin sa. Tana faman taro zane ta biyo shi har wurin motar ta kama abin motar, hakan ya sa ya dakata bai wani ƙure ta da kallo ba ya ce lafiya? A birkice ta ce iyi, a'a na ga kun ɗauke ta za ku je da ita ina? Su ma ce kawai ba wani abun ba. Idan kuwa da ita za ku je, mu je tana farkawa mu juyo saboda kar su yi kiran bata nan. Kaga in kuɗi suka yanke sai ta kawo masa abinsu su bani mijina. Bai taɓa tunanin zai iya haɗuwa da ɗan adam mai irin halayyar nan a nan kusa-kusa a garin nan ba sai yau da Allah ya haɗa shi da ita. Ya rasa mai zai yi tunani ko ya ce a kanta. Amma ya fi ajiyewa ransa cewa ba ta da hankali ne matar nan. Kasancewar ba shi da wani haɗi da ita kuma a tsayen nan dai ita ce Kawai 'yar uwar yarinyar da suka ɗauka. Duk da liman ɗin kansa ya ba da amanar a tafi da yarinyar za su zo su ma, sai ya ɗan sake cewa ki yi haƙuri ki koma. Ai za ta dawo idan ta warware, Allah ya bayyana shi. Ya juya ya buɗe motar ya shiga, ya ga still ta kama abin motar ta buɗe. A hankali Yusuf ya kalle ta ya ce, ke rufe min mota. A birkice ta saki motar tana ja baya tana bin motar da kallo, domin tana rufewa ya tayar da motar ya yi gaba. A wajen ta durƙushe cikin shiga uku da neman zaucewar tunani ta shiga kama sunayen Umar ɗin da Rauda tana faman sambatu tamkar wacce ta haukace. Mutanen unguwa kuwa saboda Umar ɗin da ita Raudar suka ringa yi mata hannu da addu'ar sannu da addu'ar Allah ya bayyana shi, amma babu wanda ya ce ta tashi daga inda take bale a ce ta je ta suturta jikinta da kyau ta ɗauki carbi kan Allah ya sanyaya masu abin da ya tunkaro su. Sai da ta gaji don kanta ta miƙe ta nufi cikin gidan tana haɗa hanya. Tana shiga kunnayenta suka jiyo mata kiɗa na tashi sama-sama a 'yar ƙaramar rediyonta. Har ga Allah sai da gabanta ya faɗi don ba ta tunanin a kusa-kusan nan akwai wanda zai saka mata kiɗa a gida bayan abin da ya faru. Da sanyi-sanyi ta ƙarasa falon nan. Nan ta samu Farisa ta dage sai tiƙar rawa take yi, hannayenta a ƙugu, ta juya nan ta juya can tana bin waƙar Gwanja tawar. Idanuwa ta zuba wa Farisa kafin ta ƙarasa ta ɗauki rediyon ta rotsa da ƙasa, rai ɓace ta ce, ke kina cikin hayyacinki kuwa? Dan ubanki ne aka kawo kayansa da jinin kata-kata, ke kuwa kike rawa kina juyi bayan ba a san a wani hali yake ba. Galala Farisa ta yi ita ma da mamakin uwar ta ta afsa ta ce, mama ina ce yanzu kika ce ke ce ajalinsa dama, to dan an kawo miki cewar ya mutu ba shi kenan ba. Mama dai ta ji tamkar an ɗauki abu an datse kafafuwanta saboda da gasken gaske mujiriya ta kama kafafuwanta ta nemi bugawa da ƙasa daga tsayen da take. A rikici ta ce, Farisa faɗa nake yi dan ya ɗaukar min kuɗi, amma ke kin san ina son babanki ko? Farisa ta taɓe baki ta bayan rediyon da aka rotsa ta ɗauke ta yi ɗakin Rauda da ita, dan tana so ta je ta ɗan bincika da wuri-wuri ko ta samu na samu ta ɗan adana gefe kafin Rauda ta dawo. Fatan ta Allah ya sa ta bar wayarta da kuma jakar kuɗinta, don wallahi tana ji tana gani za ta ce ita ma saurayinta ya kawo mata iPhone ɗin. Ai ba ita kaɗai take da damar yin saurayin ba don wulaƙanci. Tuƙi ne ya yi mai gaggawa, hankalinsa yana kan mahaifiyarsa da ke ambaton sunan yarinyar da yanzu yanzu ne ta ji sunan, amma kamar wata mace ta saka mata shi da kanta.
Suna ƙarasowa ya fito don sake ɗaukan yarinyar ya kai ta ciki kafin ma a kawo kujerar ɗora mara lafiya ko gadon. Sai ya gama ta cire mata hijabi, ta cire mata ribon, sai faman son tashinta take yi tana jimƙe da hannunta, da ɗayan hannun kuwa tana ɗan shafa gefen fuskarta a hankali tana faɗin ta farka mana. Kansa ya ɗauke a kanta ya ja gefe har aka zo aka kama ma aka ɗora yarinyar aka fita da ita aka yi ciki da ita. Wurin zama ma ta samu ta zauna tana dafe kanta da hannayenta bibbiyu. A nutse ya ƙaraso ya duƙa gabanta ya saka nasa hannayen yana cire nata yana kallonta ya ce, kamar kin saka damuwar wacce baki ma sani ba da yawa a ranki mama. Please ki sanyaya mu komai fa, za ta farka ne yanzu sai mu maida ta gidansu mu je gida ki huta. Bayan zuba masa ido da ta yi sai ta samu kanta da cewa mu maida ta? Yusuf, mu maida ta fa ce. Idanuwa ya zuba mata yana son gane me kenan. A sanyaye sosai ma ta ce, matar da muka bari a gidan can san bata cancanci riƙon yaro ba. Kwata-kwata ba za ta iya tarbiyya ba balle wannan da take kishi da ita. Yusuf cewa fa take yi wai idan bai dawo ya kawo mata kuɗinta ba ita ce ajalinsa kuma ita ce ajalin yarinyar nan. Ni ban san tsakaninsu ba, ban san me ta yi mata da zafi har ta tsane ta haka ba. Ban kuma san ko ina da hurumin shiga wannan rigimar ba. Abu ɗaya na sani shine daga nan yarinyar nan za ta je ne gidana, kuma a gobe gobe zan shigar da ƙara don kar matar nan ta riga ni. Yusuf ai daɗinta muna da sarakai masu adalci da hukuma tsayayya, kuma a yanayin yarinyar can ta yi shekarun da ta isa ta zaɓar wa kanta inda take son zama. Ni dai ina ji a raina kamar taimako ne zan yi, kuma kamar idan na yin Allah zai dube ni da idon rahama, ni ma ya yafe min kurakuraina. Idanuwansa ya lumshe a hankali bai saki hannunta ba, a sanyaye ya ɗora gefen fuskarsa a tafukan hannayenta yana jin ɗumin hannunta yana aukawa a tunani. Lokuta da dama idan ya zauna da mahaifiyarsa sai ya ji zuciyarsa tana girgiza, hankalinsa na tashi da nasa shi ma laifin.
Mahaifiyarsa bata taɓa daina neman afuwar Ubangiji ba kan abu ɗaya tal da ta aikata, wanda bayan aikata shi ta riƙe abinta har ta haifi abinta kuma ta so ta raini abinta, Allah ya amshi abinsa. Amma a haka a kullum idan ta buɗi baki zaka ji tana tsoron haɗuwarta da mai sama kan wannan abu, to ina ga shi jama'a. Ya mayar da mace abin shigarsa don samun nutsuwa, yana yi yana hawayen baƙin ciki da tashin hankali. Bai rasa abin ajiye huɗu idan yana da ra'ayi ba, amma ya kasa tsayawa waje ɗaya balle ya ajiye ɗin, yayi nan yayi can da ransa. Ƙwarai shi ɗin da ya kasance mai aikata aiki mai munin gaske, wanda idan ta ji wa'azi wani lokacin yakan kasa rintsawa. A hankali ya sauke ajiyar zuciya, ya ɗago idanuwansa yana kallon mahaifiyarsa, a ransa yake ayyana, ni kuwa zan tsaya miki har sai kin kai ga cikar burinki don samun natsuwar zuciyarki ma. Sa ta farka amma ta ki tsayawa mu mata allurar bacci duba da bugun zuciyarta yayi yawa. Ko ma samu ya ɗan daidaita mu yi mata gwaje-gwajen da ya dace don mu ɗora ta kan treatment. Miƙewa ya yi, mama ta bi bayansa suka nufi ɗakin. Buɗewa ya yi amma ya ƙi shiga, sai mama ce ta shiga sannan ya bi bayanta ya tsaya yana kallon mama. Gadon mama ta ƙarasa da sauri ta zauna ta ɗago kan Rauda, ta janyo ta ta rungume ta a jikinta da ɗan ƙarfi da ya saka Rauda dawowa duniyar mutane har ta ɗan saurara daga rizgar kukan da take yi, hancin tana shaƙar sassanyen ƙanshin turaren mama. Kunnayenta suka shiga jiyo mata kalamai a sanyaye kamar haka. Me yasa zaki rikita kanki har haka ne? Kina son kamuwa da wata cutar ne? Waye ya faɗa miki ya rasu ne? Da a ce sun kashe shi da wahala su kawo wayar nan. Ina mai kyautata zaton yana raye, sun yi haka ne don su rikita mutane ya zamo da zarar sun yanke kuɗin da suke so a ba su don a amshe shi. Kuma kin ga Honorable ya amshi wayar yanzu haka da ya ajiye ya tafi gurin kwamishina na police don ya masa maganar. Haba Rauda, sai ka ce ba musulma ba? Ko da rasuwar yayi sai ki kasa yin tawakkali ne? Allah baya barin wani don wani ya ji daɗi Rauda. Idan har Allah ya so zai ɗauke maki kowa ne ya bar ki ke kaɗai. Saboda wannan sai ki kashe kanki ke ma? Haba Rauda, ki yi haƙuri kin ji? Tamkar wata mama ta tuno mata da wani gibi ko kuwa kalmar haƙurin daga bakin uwa ne bata saba ji ba ta ji a yau. Ko rungume ta da rarrashe ta da saba samu ba. Abin da ya shige mata zuciya har ya saka ta ɗago idanuwanta ta zuba fuskar mama mai ɗauke da ni'ima da haske mai daraja kallo kafin a hankali ta fashe da kuka tana saka hannayenta a hankali ta riƙe na mama, ta kai kanta a hankali ta ɗora saman ƙirjin maman, tana sake riƙe maman tana kuka irin na cikin maƙogwaron nan mai zafi da ratsa zuciya. Murya tana sarƙewa ta ce, dama iyayena da ƙannaina sun rasu, shine kawai gare ni, sai Abdul shine kawai gare ni, su ne kawai dalilin da yasa nake tafe da ƙarfina. Idan na rasa su ni na san ba ni da ƙarfin da zan iya jurewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah Hajiya ku taimake ni a samo min abbanmu, ko nawa suke so zan ba su, ni dai su bani shi. Mama tausayi, tashin hankali, mamaki duka sun haɗu sun rufe mata zuciya. Haba, ko da ta ji ta san wannan kam da wahala idan ta haɗa jinin da yarinyar irin yadda ta rinka jaza mata alkaba'i. Haka kuma jin iyayen yarinyar duka sun rasu sai ya sake ɗaga mata hankali, uwa uba kuma jin wai ko nawa ake so za ta.
Idan wani ya ƙi ka da wuni, wani kuma da kwana zai so ka. Duk al'amarin da ya same ka, ka fawwala wa Allah shi, domin shi ne gatan bawa.
Cin zarafin ɗan adam ko danne haƙƙin maraya ba ɗabi'a ba ce.
Dangin Ubana,
Me ya faru da wannan ahali? Mene ne matsalar?
Haɗaɗɗen littafi ne wannan.
Littafi ne da ya ƙunshi ɓoyayyun abubuwa da suke faruwa a wannan zamani. Ku kasance da mu, kada ku bari a ba ku labari.
Dangin Ubana.
Maza ku garzaya kan YouTube channel ɗinmu domin samun wannan ƙayataccen littafin da sauran shirye-shiryenmu. Ku rubuta Taskar Makaranci, ku danna mana subscribe, ku yi mana liking da share.